Azizan Baba, babi na 51. Bismillahirrahmanirrahim. Haɗe fuska ya yi don ya fara gajiya da nacinta, ta kai shi ƙarshe. Ko kallonta bai yi ba ya zame daga kan kujerar ya kwanta yana rufe idanuwansa. So yake ya yi tunani a kan rayuwar Mami. Jin ta faɗo jikinsa tana faɗin, "Mai yasa ka bar ni Honey?" Kai, yau kuna da abokin karatu.
Cikin takaici ya ture ta yana ɓata rai. Cikin harshen Turanci ya kama yi mata masifa. Ba ya son ya ji mahaifiyarsa cikin damuwa. Fushinsa ya sauke a kan Amrina, wacce tun da ya ture ta ta zube a falo ta kasa ko da motsi. Hawaye kawai take tana jin ba ta da sa'a a kan Abdulaziz. Wucewa zai yi don gidan ya yi masa zafi sosai. A guje ta tashi ta nufi kicin tana kuka. Dube-dube ta hau yi don ɗauko wuƙa za ta kashe kanta. A guje Abdulaziz ya bi ta don ya san mahaukaciya ce, sai ta illata kanta a kansa. Nasarar zaro ɗaya daga cikin wuƙar ta yi, ta ɗaga sama za ta daɓa a cikinta ya yi sufa ya bangaje ta, ta faɗi ƙasa ya faɗa a kanta, wuƙar ta yi gefe. Jikinsa banda rawa babu abin da yake, ganin za ta ja masa masifar da ba zai iya fitar da kansa a cikinta ba. Amrina tana ta dukan ƙirjinsa a kan mai yasa zai hana ta ta mutu, ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. Tashi ya yi yana riƙe da rigarsa, tana ta faɗin, sai ta kashe kanta. Ɗauko ta ya yi ya ajiye ta kan kujerar da take cin mutum uku, ya durƙusa a gabanta tana ta kuka. Ruwan da ya ajiye a saman center table ya zuba mata a glass cup ya nufi bakinta. Buɗewa ta yi ya ba ta ta sha. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa. Tashi ya yi ya zauna kusa da ita. Jikinsa ta shige ta tura fuskarta ƙirjinsa, tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa, sonsa na ƙara samun gurbi a zuciyar Amrina. Warinta yana dukan hancinsa. Amma yadda ta yi attempting har sau biyu za ta kashe kanta, ya sa ya dake ya bar ta a jikinsa. Yana jin yadda zuciyarta take bugawa da sauri. Sun fi minti 15 a haka, sannan ya ɗago ta don su yi magana. Yau ba ƙaramin tsoro ta ba shi ba, yana tunanin da bai bi ta ba, da shi kenan ya shiga uku, don babu mai fitar da shi sai Allah. Ya san cewa za a yi shi ya kashe ta. Ganin har ta yi barci a jikinsa ya sa ya haƙura da maganar. Tsoronsa kar su Ivy su shigo su gan su haka, ya sa ya kwantar da ita a nan.
Yatsuna fuska ya yi yana duba jikinsa. Cire rigar ya yi yana faɗin, "Allah idan na saɓa maka ne ka jarabce ni da wannan arniyar, Allah ka yafe min." Yana shiga bedroom ɗinsa. Wanka ya sake yi ya fito ɗaure da towel iya gwiwarsa da ƙarami yana goge sumarsa, yau fa sai haƙuri. Yau ya ce taya ni zai yi aikin nan, ya ce yau Amina ba za ki yi aiki ki kaɗai ba, taya ki zan yi. To ga shi nan dai ya dage ya ƙuƙe kuna dai ji. Sai mun daddage mun daddage mu bugo muku karatun nan. Kai Allah dai ya sa mu dace, ya raya mana, ya shirya mana, ya yi musu albarka. Ya ba masu nema kuma. Man sai ɗan murza ya ɗauki boxer yana sawa. Amrina ta shigo masa. Da sauri ya ja shi sama yana jin takaicin yarinyar. Tunda ta shigo ta kafe shi da ido, tamkar tsohuwar mayya. Ba ta taɓa sanin haka jikinsa yake ba. Murɗaɗɗen jikinsa take bi da kallo da ƙirjinsa yalwatacce, duk gargasa ta yi luf-luf. Sonsa da begensa Amrina ta ji na ƙaruwa a ranta. Abdulaziz da yake fatan a rabu lafiya ko magana bai yi ba. Wardrobe ɗinsa ya nufa don ɗaukar kayan da zai sa. Ji ya yi an rungume shi ta baya tana faɗin, "Wow, ka yi kyau, ina son komi naka, komi naka mai kyau ne Abdul." Tun da ya ji ta a jikinsa ya ji hankalinsa ya tashi. Yana da gudun zargi shi ya sa yake ta Allah-Allah su bar gidan. Sani da Ivy ne suka shigo, ganin bag da waya a falo ya sa suka yi mamaki. Sun san ba ya kawo mata, hasali ma ba sa tsarinsa. Don ko hira suke in dai suka fara zancen mata to kuwa ya gama magana kenan. Ivy ya ce shi kenan Amrina ta ɓata shi. Sani ya wuce ciki. A haka ya tarar da su tana bayansa daga shi sai boxer a gaban wardrobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ivy ne ya ƙaraso jin Sani yana tasbihi. Sakinsa Amrina ta yi tana faɗin, "Hi friend, ya kuke?" Abdulaziz kuwa rasa abin da zai ce musu ya yi. Yanzu abin da kai ka kyauta kenan Dollars? Don ka baro ƙasarka shi ne ka sauya hali? Kwana da mace? Stop it! Abdulaziz ya ɗaga wa Ivy hannu yana daka masa tsawa. Cikin fushi Ivy ya fice. Sani ma ya bi shi suka bar gidan kowa yana jin haushin yadda Abdulaziz ya yi amfani da son da Amira take mashi ya kwana da ita. Sun yi baƙin cikin halin da suka gan shi a ciki, don suna son Abdul ne da zuciya ɗaya. Duk son su da rayuwa iyakarsu romance da Turawa, amma ba su yarda su wuce hakan ba. Amrina na ganin sun fita ta sanya wa ɗakin key. Haɗa rai Abdul ya yi ya sanya kayansa ya Ɗauki laptop ɗinsa ya miƙa mata hannu, "Ba ni key." Ƙin ba shi ta yi, tana niyyar fara masa kukan asara. Shammatar ta ya yi ya ƙwace ya buɗe ɗakin. Har zai fita ya tuna ba ta da hankali fa ita. Ya dawo ya kamo hannunta. Bin sa ta yi tana jin kamar ta cinye shi. Fuskarsa a murtuke ya ɗaukar mata jakar da wayar, suka fita. Motar ta ya gani an yi fakin kusa da tashi. Tata ya nufa ya buɗe front seat ya sa ya zagaya ya hau driving seat. Mai gadi ya buɗe gate suka fita. Ganin yadda yake ta gatanta ta ya sa Amrina sakin fuska. School suka shiga, Amrina na jin ba ya ita, tunda ta samu kan Abdul ɗinta. Don kowa ya san da zamansa tun ranar da ta so ta kashe kanta a kansa. Sai da suka fito daga exam Abdulaziz ya tare su Sani. Bayani ya yi masa sannan ya yi fushi a kan zarginsa da suke yi. Haƙuri suka ba shi daga nan suka shirya. Ganin wayarta ya yanke, Mami ta ajiye tana yi masa fatan nasara. Ba ta ƙara saukowa ba, don ganin Hajja Fatu a gidan ba ƙaramin ƙona mata rai yake ba. Dadi na fita Hajja Fatu ta shirya ta bar gidan. Ta san inda Dadi ke ajiyar kuɗi, sai da ta ɗauka ta tafi. Jakarta fal da kayan mata bayan an haye da ita ta hau mashin. Kowa ya san inda ake kai ta. Mai mashin yana tafiya Hajja Fatu ta ce, "Ajiye ni a nan."
Duba gurin saurayin ya yi, babu gida gaba babu gida baya a wajen, duk shukoki ne don kayan gona sun fara fitowa. Ya ce, "A nan kuma Hajiya?" Hajja Fatu ta ce, "Eh a nan, ni ba na son shishshigi." Sauka ta yi ta ba shi kuɗinsa, juyawa ya yi ya koma. Hajja Fatu ta bi ta gonaki ta miƙe hanya, inda ta binne bunsuru. Ta yi 'yar tafiya mai nisa ta isa wajen, inda ta binne ta kalla, yana nan yadda yake. Jikin wata bishiya ta zauna ta ɗauko ruwa a jakarta ta sha, ta zauna jiran Gobe da Nisa. A can gidansa kuwa ana fitowa sallar azahar ya kira Sahura matarsa ya ce, "Ki sanar da su akwai jana'izar da zan je ciki, ba zan dawo da wuri ba sai an jima." Sahura ta ce, "Oh, waye ya mutu kuma? Ga shi Hajja mai kayan gyara za ta zo." Gobe da Nisa ya ce, "Idan ta zo ta jira ni." Sahura ta washe jajayen haƙoranta ta ce, "Yauwa to, ko da na ji. Bari in sanar da su matan da ke zaune kamar sun zo za a yi musu rahama." Ta sanar da su saƙon Malam. Wasu suka ce za su jira, wasu kuma suka ce za su je su dawo anjima. Alwala ya yi ya bar gidan. Masallaci ya shiga aka yi sallah da shi. Jakinsa ya kama don ya yi sauri ya hau, ya nufi inda yake tarawa da matan da suka yi masa. Yana zuwa ya sauka daga kan jakin. Hajja Fatu jiki na rawa ta hau faɗin, "Sannu da zuwa Malam." Gyaran murya kawai ya yi mata. Yana shigewa gaba ya nuna mata ta biyo shi. Babu tsoro ko fargaba bare zargi Hajja Fatu ta bi bayansa. Wata 'yar bukka ce a tsakiyar dajin, ita kaɗai ce a wajen. Ƙofar ya buɗe ya shiga. Hajja Fatu ma ta shiga. Wasu ƙashin kan kare ne da na jaki a saƙale a ɗakin, sai wata 'yar jakar fata, sai gadon gaba ɗan ƙarami da wata tsohuwar katifa. Ɗakin sai wani irin wari-wari yake yi. Gobe da Nisa ya durƙusa a ƙasa ya hau zane a ƙasan wasu layi-layi ya zana. Sannan ya ce, "Ki kwanta a can ki rufe idonki, kar ki buɗe duk me za ki ci, har sai na ce miki ki buɗe." Hajja Fatu ta ɗaga kai tana faɗin, "To Malam." Kwanciyar ta yi tana rintsa idonta, tsoro ya cika mata zuciya. Gobe da Nisa ya sauke rawani ya ajiye malum-malum ɗinsa ya cire komai nasa ya nufi kan Hajja Fatu. Tana ji yana raba ta da kayanta. Ta kuma rintsa idonta. Jikinta ya hau rawa tana tsoro, don ta san aljani ya zo kenan. Gobe da Nisa da yake ta rawar jiki ganin jikin Hajja Fatu fes-fes sai ƙamshi take, ya hau rawar jiki. Babu tsoron Allah ko kaɗan a ransa ya fara sarrafa ƙirjinta cikin zalama. Sai da ya gama lallashe ta da yawunsa da dattin harshensa sannan ya nufi shiga jikinta. Duk wannan abin da yake idanun Hajja Fatu a rufe suke, ta miƙa jiki kamar gawa. Tana ji yana shigarta yana wani irin gurnani. Take Gobe da Nisa ya ji shi daban. Cikin dauriya Hajja Fatu take nishin azaba, don gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta gama ba ta aljanin da zai shanye wa Mami jini ne ke saduwa da ita. Gobe da Nisa ya dinga kurma ihu yana wani yare na daban, sai da ya kawo a jikinta sannan ya samu natsuwa. Rawa yake a ransa ya samu gurin hutawa kenan. Ya tashi ya maida kayansa da rawaninsa ya zauna a ƙasa. Ya ɗauki carbinsa ya hau jan gaibu, yana ƙarewa Hajja Fatu kallo. Gyaran murya ya yi ya ce, "Ki sanya tufafinki tukunna." Lalube take ido a rufe ta sanya komai sannan ya ce, "Buɗe idanuwanki." A tsorace ta buɗe tana tashi ta dawo ƙasa ta zauna don jin bayani.
Gobe da nisa ya ce, tashi ki ƙarasa gidan, muna ganawa da aljani Mundi, zan zo idan na kammala. Kamar za ta yi masa sujjada ta ce, to na gode malam, Allah ya saka da alheri. Ta fito daga bukkar ta nufi cikin garin. Mashin ta samu ta hau don ta ƙarasa garin, duk cinyoyinta ciwo suke mata. Sahura na ganin ta ta hau fara'a, yau dai Hajja Fati ta shiga ɗakin Sahura ba jayayya. Ta zauna a gadonta tana miƙe ƙafa ta ce, wash wallahi yau na yi bala'in gajiya. Sahura ta ce, sannu, ba ki samu abin hawa ba ne hala? Hajja Fati ta ce, ke dai bari. Malam ɗin na nan kuwa? Sahura ta ce, ba ya nan amma yanzu zai dawo. Allah ya sa dai kin taho mana da magungunan, don su Sa'a na nan sun shiga barka maƙwabta. Hajja Fati ta buɗe jaka ta bata nata ta bata na su Sa'a. Gobe da nisa ne ya dawo. Sahura ta ce, kin ji ma ya dawo, bari a yi miki iso. Ta ba wa matar da ke jira haƙuri. Hajja Fati ta fito ta shiga ɗakin. Gobe da nisa ya zane a kan ruwan tsafinsa ya ce, kamar yadda kika ba da haɗin kai to aikinki zai yi. Aljani Mundi zai haddasa rigima da tashin hankali tsakaninsu. Daga nan mijin naku zai sake ta. Baƙin cikin haka zai sa ta gaji da rayuwa. Daga nan aljani Mundi zai zuƙe jininta ta mutu. Sai a ce zuciyarta ce ta buga ta mutu. Farin ciki ya cika Hajja Fatu. Ta hau fara'a tana ta godiya. 50,000 ta ajiye masa ta ce, Malam a ƙara sa wa iyayensa ƙaunata, idanuwansu ya rufe a kaina. Gobe da nisa ya ce, ai tun da Mundi zai miki aiki komai kin gama samu. Da murna ta yi masa sallama ta fito. Ko ɗakin Sahura ba ta koma ba ta yi masa sallama ta tafi. Tun da Azizan Baba ta je makaranta take tunanin makircin Hajja Fatu, gaba ɗaya matar ta fita a ranta. Ita da Firiti a yanzu sun haɗe, komai tare suke yi a school, amma har yanzu ba ta sakewa da Azizan Baba, tun da Mami ta yi musu huɗuba Firiti ta riƙe. Jiki a mace ta dawo daga makaranta, Baba Tabawa na ganin ta ta san ba lafiya ba. Kwanciya kawai Azizan Baba ta yi ko Islamiyya ba ta je ba. Zazzaɓi ne ya rufe ta ruf, hankalin su Baba ya tashi. Ganin ta fita lafiya ta dawo da ciwo. Jiƙe-jiƙe Baba ya ba ta ta sha, tana sha sai amai. Ai kuwa Baba ya hau faɗin mayu ne suka kama masa jika. Mami ce ta fito da kanta ta ce, Inna bari in kai ta asibiti. Cikin ruɗewa Baba ya ce, to to, Tabawa ɗauko gyalenki ku je. Inna Gaje ta miƙe ta ce, ai kuwa ni ma ai ba na zauna ba. Ta tashi ta nufi ɗaki ta ɗauko hijab golden yellow ta sa. Azizan Baba duk ta gama galabaita. Mami ta riƙe ta suka fito. Motar da Dadi ya sauya mata tun kafin zuwan Hajja Fati ta buɗe ta sanya Aziza ciki. Baba Tabawa ta fito da sauri ta hau. Inna Gaje na niyyar bin su Baba ya ce, babu inda za ki je fa Gaje, ki jira su dawo. Don dai kar Hadizan ta ga na ƙi ta tata ne ya sa na ce su je can asibiti. Kuma nan ba kamar Mazoji ba ne da zan je lambu in samo saiwoyi da ganyayyaki a bata. Inna Gaje ta dawo tana faɗin, amma dai malam ka san hankalina ba zai kwanta a gidan nan ba ko? Ai ni ya kamata na je ba Tabawa ba, saboda Allah. Tunda ai yau ita ke da girki. Baba ya ɗauke kansa yana yi wa Aziza fatan samun sauƙi. Don suruka ce kawai ya sa bai ce a tafi da shi ba, kuma ga bayansa da ya matsa masa da ciwo. King Abdulrahman Hospital suka nufa, Dr. Ruman suka gani, allurai da magunguna aka ba wa Aziza, wacce take kwance jikin Mami, duk ta yi weak, babu abin da ke firgita ta sai binne ɗan akuya da rai da rai da aka yi. Baba Tabawa ta cika da mamaki ganin yadda aka yi wa Azizan Baba allura ba tare da ta tayar da hankalin kowa ba. Baba yana so ya kira su ya ji ya Azizan amma babu kowa a kusa da shi. Daga kwancen ya fara kiran Inna Gaje. Gaje, Gaje. Inna Gaje da ta yi fushi tana ɗaka tana jin sa. Fitowa ta yi ta ce, gani. Baba ya ce, duba min ki kira min Aminu ya zo mu bi su asibitin nan ko kwantar da ita aka yi. Inna Gaje ta ce, kai ma malam da wani zance, ni ma ai ban san yadda ake ba ko. Baba ya ce, kai jama'a a gabanki Aziza take latse-latsen nan amma a banza, shiga ciki ki dubo min Maniru ko Aisha. Inna Gaje ta ce, lallai ma malam, yo ai kai ma ina a gabanka take latsawa ko, jiya ma ina ji tana faɗin koren za ka danna. Baba ya ce, ke ba na son zancen banza, za ki ko kuwa in je da kaina? Inna Gaje ta juya ta fita daga falon ta yi fat ɗin su Mami. Hajja Fati ta hango ta dawo daga anguwa ƙafarta ta yi futu-futu kamar wacce ta dawo daga aikin gona. Waige-waige take yi ganin Malam Tanimu ne kaɗai a bakin gate ɗin, shi ya buɗe mata ya sa ta yi sauri ta shige ciki. Inna Gaje ta bi ta da kallo tana tunanin ina ta je haka, daga gani satar fitar ta yi, don mara gaskiya ko a ruwa Hausawa suka ce gumi yake. Ƙarasa shiga ta yi babu kowa a falon sai TV da take ta aiki ita kaɗai.
Aina'u ce ta shigo don jona abin wuta. Ganin Inna Gaje da kanta ya sa Aina'u durƙusawa. "Sannu da zuwa, Hajiya." Inna Gaje ta amsa da "Yauwa. Ina sauran mutan gidan?" Aina'u ta ce ba su dawo ba. Inna Gaje ta kuma cewa ai ita ta tafi kai Aziza asibiti. "Kira min su Siyama." Aina'u ta amsa tana nufar sama. Ɗakin Siyama ta ƙwanƙwasa ta ji shiru. Ƙarawa ta yi ta shiga. Jiyo ƙarar ruwa a toilet ya sa ta fito. Ɗakin Munir ta ƙwanƙwasa shi ma shiru. Ta murɗe ƙofar don shiga ta yi a rufe da alama ba ya gidan. Ɗakin Pretty ta nufa tana zaune tana game. To masu saurare, bari mu dakata a nan.